Malam, la'akari da cewa ittaqi da awatul mazlum, wani lokaci din kaga in ka zo ka zalunci mutum, gayar zalunci ya kai ƙarshe, kuma har Allah ya tabbatar da ka zalunce shi, kuma dan bai da yadda zai ka iya zaluntar nan, to ba mamaki in ya ɗaga hannu ya roƙi Allah.
Tabbas, ba hijabi tsakanin addu'a shida da Ubangiji.
Da Ubangiji.
Allah na karɓa, kuma ba wai sai musulmi ba. Duk wanda ka zalunta, ko da ba musulmi ba ne, to in ya roki Allah wani abu, Allah zai karɓa mishi haƙƙin shi. Saboda haka mutane su ji tsoron zalunci.
Su tsoron zalunci. Abinda ba sa ganewa shine yadda Allah yake damƙar su. Idon su bai cika lura da hanyoyin kamun Allah suna da yawa ba, malam. Shi ne ba ko za ka haskaka musu wasu musibobi da suke ganin su suna samu iyalinsu da su kansu, da rashin kwanciyar hankalin su, duk suna da alaka da wasu matsaloli da su suka sababa su suke karewa sakamakon su kenan, malam. Ba san ko ka fahimce ne ba.
Ba karewa suke lafiya ba.
To.
Ba karewa suke lafiya ba domin haƙƙin mutane. Amma kuma akwai wanda zai iya karewa ka gan shi ya tafi salim, domin Allah na niyyar siran tashin kiyama. Domin duk wata musiba da ta samu mutum a duniya tana kankare mishi Zunuban shi.
zunuban shi.
Amma in Allah ya niyyar mutum ya kama shi, Fir'aun, ai Allah bai kama shi ba sai da nutse.
Sai da ƙarshe.
Sai daga ƙarshe sannan Allah ya kama shi, domin ya tafi da dukkan zaluncin da ya yi.
Ya hayyu ya qayyum.